Masu magana suka ce kallo ya koma sama, wai shaho ya ɗau giwa. Har walau a labaran namu na yau za mu fara ne da yaƙin Ukraine da Rasha. Yanzu magana da ake, Ukraine ta zama Rasha, Rasha ta koma Ukraine. Kiev na ci gaba da kutsa cikin Moscow tare da kai har-hare. A lokaci guda, shugaban ƙasar na Ukraine Volodymyr Zelensky yana so ya ƙirƙiri yankin tsaka-tsaki a cikin Rasha wanda suke kira da buffer zone. Sojin na Ukraine sun kuma tarwatsa ta babbar gada a cikin Rasha. Kuma duk hakan na zuwa ne a daidai lokacin da Prime Minister India Narendra Modi ke shirin kai ziyara Ukraine din a ranar Juma'an nan. Thomas kallon duk a cikin bidiyon namu na yau za ku da cewa a ƙasar Pakistan ana zargin matar tsohon Prime Minister ƙasar Imran Khan da aiki tare da hukumar leƙen asirin ƙasar ISI wajen yaudararsa. Sama da shekara guda kenan da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya cire tallafin man fetur. Da dukan alamu yanzu shugaban ya sauya tunaninsa domin ya amince da ci gaba da biyan wannan tallafi. Kazalika za ku cewa tsohon Prime Minister ƙasar Bangladesh Sheikh Hasina na gab da fara fuskantar shari'a a kotu bayan da an maka ta bisa laifin kisan kiyashi. Labaran zan tattauna akai kenan a cikin bidiyon namu na yau. A ranar Juma'a mai zuwa ne Prime Minister India Narendra Modi zai kai ziyara ƙasar Ukraine. A jiya ne fadarsa ta fitar da wannan sanarwa. Ziyarar tasa za ta zo ne a cikin wani irin mawuyacin hali. Ukraine na ci gaba da lugudan wuta da ƙwace yankuna a cikin Rasha. Sojojinsu sun tara wata babbar gadar a cikin Rashan. A yanzu dai yaƙin nasu ya dawo cikin ƙasar Rasha ɗungurungun. Wannan gada ita ce ta uku da sojojin Ukraine suka tarwatsa tsakanin 'yan makonni, waɗanda sun kasance masu mahimmanci ga Moscow. Sojojin Rasha suna amfani da gadojin wajen wucewa da isar da kayayyakin yaƙi da na amfani. Shi yasa Ukraine ta tashe su aiki ga baki ɗaya. Domin hakan zai dakatar da sojojin Rasha daga wucewa, sannan su samu damar cin galaba akan waɗanda suka makale a yankunan da suka mamaye. Makonni 3 kenan da Ukraine ta fara kutsa cikin Rasha. Kuma wannan zai zamo ɗaya daga cikin abubuwan da Prime Minister India Narendra Modi zai tattauna da Zelensky a kai. New Delhi ta jima tana ga ɓangaren biyu su yi ƙoƙari su kawo ƙarshen wannan yaƙi. Da haka idan har Modi ya haɗu da Zelensky, ana sa ran cewa zai ƙara buƙatar hakan. Zai buƙaci Ukraine ta yayyafa wa al'amarin ruwan sanyi. Kuma hakan na da matuƙar muhimmanci saboda Ukraine na shirin mayar da wannan yaƙi nasa ya zama babba. Shugaban ƙasar Zelensky yana da wata manufa da yake son cimma.
Сьогодні хороші.
Wannan gabaki da ya wuce mu kira shi da tsaro ga Ukraine. Yanzu ya zama mana wani muhimmin aiki. Za mu lalata gabaki ɗaya kadarorin Rasha a wannan yaƙi tare da kai manya-manyan har-hare. Wannan ya haɗa da ƙirƙirar yankin tsaka-tsaki a cikin yankunan azzalumai domin gudanar da ayyukanmu a yankin Kursk.
І проводити.
Kamar na gaya muku a baya, Ukraine tana son ƙirƙirar yankin tsaka-tsaki a cikin Rasha. Kamar dai a ce filin daga kenan. Filin dagar ya baro kan iyaka ga baki ɗaya, yaƙin ya dawo cikin Rasha. A makon da ya gabata kawai Ukraine ta yi nasarar mamaye kusan murabba'in kilomita 1000 na yankin Rasha a cikin wani gari da ake kira Kursk. A yanzu haka wannan yanki yana ƙarƙashin ikon Ukraine, kuma suna ci gaba da gudanar da ayyukansu tare da ci gaba da kai har-hare zuwa yankunan da ke kusa da su. A saman hakan, Ukraine ta kama sojin Rasha har guda 150. Vladimir Zelensky ya ce ba iya nan za su zakata ba, za su ci gaba da nutsawa cikin yankin tare da kama duk wani sojin da suka samu akan hanya. Ta gefe guda su ma sojin Rasha suna mai da martani. Ukraine ta ce tana fuskantar etrojiya gabaki ɗaya, hakan na faruwa ne a cikin Rasha ba kan iyaka ba, kamar yadda na faɗa muku a baya. Yanzu kuma abin harin Ukraine na gaba shine wannan ma'aikatar makamashin nukiliya. Nisan kilomita 60 da iyakar Rasha da Ukraine. Tun dai gwamnatin Rasha ta janye ma'aikatan da gurin, inda sojojin suka fara haɗa ramukan yaƙi a kusa da gurin da nufin fuskantar sojin Ukraine ko da a ce sun zo. Kuma muddin Ukraine ta ce za ta kai wannan ma'aikata hari ko ta mamaye ta, to fa labarin zai iya zama wani abin daban. Amma shin ma menene dalilin da yasa Ukraine take son mamaye wannan ma'aikatan nukiliya? Dalili shine tsawon shekaru 2 kenan Moscow na da iko da wata ma'aikatar da ke wani gari da ake kira da Zaporizhzhia, wadda mallaki ce ta ƙasar Ukraine. Kuma wannan ma'aikatar makamashin nukiliya ita ce mafi girma a kan faɗin nahiyar Turai. Da haka Ukraine tana so a dawo mata da kayanta, amma ta ne za ta tabbatar da hakan? A ganin ƙasar Ukraine, idan har ta mamaye ma'aikatar makamashin nukiliyar Rasha da ke Kursk, an yi kunnen doki, hakan zai ba su damar yin musaya, ga taku ku ba mu tamu. Kuma saka irin waɗannan ma'aikatan makamashin nukiliya a yaƙi babban haɗari ne. Wadda ke Zaporizhzhia tunin ta fuskanci, ko kuma in ce tunin ta shaida gumurzu iya gumurzu a tsakanin shekaru 2 da sun gabata. A yanzu kuma wadda ke Kursk ita ma za ta shiga tsakani. Hukumar da ke sanya ido akan ayyukan makamashin nukiliya ta duniya IAEA ta fara yin gargaɗi. Reshen ce ta Majalisar Ɗinkin Duniya. Ta ce al'amarin tsaro a ma'aikatar makamashin nukiliyar Zaporizhzhia na ci gaba da taɓarɓarewa. Ma'aikatar na ci gaba da fuskantar har-hare. A ƙarshen makon da ya gabata an kai wa ma'aikatar hari, sai dai ba a san wanda ya kai ba. Ukraine na ɗora Rasha laifi, Rasha na ɗora Ukraine laifi. Hukumar ta IAEA na da jami'ai kusa da wani ma'aikata da suke sanar da duka abubuwan da ke gudana. Sun ce an samu ƙaruwar fashe-fashe tare da musayar wuta a kusa da ma'aikatar. Kuma al'amari ne mai matuƙar haɗari. Ta wani tsagin kuma akwai yiwuwar a buɗe sabuwar fuska ga wannan yaƙi akan iyakar Ukraine da Belarus. Shugaban ƙasar na Belarus Alexander Lukashenko ya ce Ukraine ta turo jami'an soja har guda 100,000 zuwa iyakarsu.
Русско-украинской.
Akwai sojojin Ukraine sama da 120,000 akan iyakar Belarus da Ukraine. Sun jibge su akan iyakanmu. Bisa ga wannan yunkuri nasu na tunzurawa a cikin irin wannan yanayi na yaƙi, mu ma za mu yi ƙoƙarin kare kanmu. Za mu zuba sojoji akan iyakar.
Точках, так как это в случае
Shugaban ƙasar na Belarus na fargaba cewa yaƙin zai iya antewa cikin ƙasarsa. Amma shin da tsakanin wannan cakwakiya ina ne Vladimir Putin ya shiga? Hakika dai Putin ya mai da hankalin shi wajen kai ziyara zuwa ƙasar Azerbaijan. Ya da zango a ƙasar a shekaran jiya, ya gana da shugaban ƙasar a jiya. Rahotanni sun bayyana cewa sun tattauna akan rikicin da ke tsakanin ƙasar Azerbaijan da Armenia. Ƙasashe ne biyu da ke ƙarshen tarayyar Soviet a da, su ma ƙasashen yanzu haka suna ɗauke ba daɗi akan wani yanki da ake kira da Nagorno-Karabakh. Putin ya bayyana buƙatar kawo ƙarshen wannan rikici. Rahoton ya ce sun ɗan tattauna akan rikicin su da Ukraine. Sai dai ya ce ba zai yadda wannan rikici ya ɗauke masa hankali ba. Yanzu dai duniya ta zira masa ido tana jiran ta ga wani irin mataki ne zai ɗauka akan wannan shiga hanci da kudindine da Ukraine take masa. Yanzu kun bara mu leƙa ƙasar Pakistan, inda wani labari ke ta yawo. Kafafen yaɗa labaran ƙasar sun wallafa wani labari da ya kirarin cewa an yaudari tsohon Prime Minister ƙasar Imran Khan. Tsawon shekara guda kenan yana kulle a gidan kaso. Masu yaudarar sun haɗa da tsohon shugaban hukumar leƙen asirin ƙasar Fayaz Hamid da matar Imran Khan ta yanzu Bushra Bibi. Kuma yadda suke yaudarar tasa, rahoton ya ce shi wannan shugaban hukumar leƙen asiri Fayaz Hamid yakan kira matar Imran Khan Bushra Bibi ya bata wasu bayanai. Ita kuma ita isar da waɗannan bayanai ga Imran Khan, amma idan tashi ta fake da cewa ta hango goben Imran Khan ne. Shi kuma idan ya tashi sai yadda da ita, ba tare da sanin cewa haɗin baki bane da hukumar leƙen asirin ƙasar ISI da ita matar tasa. Abin da ban mamaki a ce shugaban ƙasa guda ya faɗa tarkon mace. Sai dai idan aka yi la'akari da rayuwar Imran Khan da matar tasa ta yanzu ta baya, za a ga cewa ba sabon abu ne. Asalin sunan matar Imran Khan shine Pinky Pir, wani mukami ne ko kuma ce wani suna ne da ake baiwa bokaye ko malaman tsibbu. Rahoton ya ce matar tasa ta fito ne daga wani dangi da suka yi imani da tsibbu na tsawon shekaru. Da girma sai aka bata wannan mukami na fir domin ta bada kariya ga matsafar tasu da kuma bayar da mafita ga mutanen da suke kai ziyara zuwa can. Wato ba su labarin abin da zai faru da su gobe. An ce Imran Khan yana ɗaya daga cikin kwastomominta, yana zuwa can domin neman fita da gurin matar tasa Bushra Bibi, saboda ya riga da ya imani da duk wasu abubuwa za ta faɗa, a cewar rahoton. Tsohon matar Sulaiman Khan ta taɓa wallafa wani shari'a na gizo a shekarar 2014 inda ta ce mijinta ya haɗu da wata malamar tsubbu hatta kai su ga wani mataki na rashin hankali, a cewar ta. Wani malamar tsubbu ba wata bace face matar shi ta yanzu Bushra Bibi. Bayan auren su sai Imran Khan ya zama prime minister, sannan ya naɗa Fayaz Hamid a matsayin shugaban hukumar ISI, inda suka haɗu suka shugabanci ƙasar har ta kai ga wani mataki na ɓata hukumar sojan ƙasar rai. Idan ba ku sani ba dai, ƙasar Pakistan tana ƙarƙashin mulkin soji ne a bayan fage. Su waɗannan 'yan siyasan za a iya kiransu da 'yan wasa ko kuma a ce karnukansu. Kuma alamu sun nuna cewa Imran Khan, matarsa da shugaban hukumar ta ISI sun ishi waɗannan sojoji, shi yasa suka hambar da Imran Khan a shekarar 2022, sannan suka kama shi suka jefa shi gidan kaso. Tun daga watan Agusta shekarar da gabata yake cikin gidan yara har zuwa yanzu. Duk lokacin da Imran Khan ya samu beli, sai a ƙara bullo da wani sabon laifin, a kama shi, a ƙara jefa shi gidan kaso. Jama'a, irin hakan ce ta faru. Kotu ta bada belin Imran Khan, sojojin suka ƙara bullo da wani laifi suka kama shi. Kuma duk wani abin da yake fuskanta matar shi na fuskanta, domin tare aka garkame su a gidan kaso. A sama kan aljanin da ke bata wannan labari tana gawa Imran Khan, shi ma an kwamuso shi. A yanzu haka Fayaz Hamid yana kotu yana fuskantar tuhuma. Imran Khan na fargaba cewa zai iya kwance masa zani a kasuwa, ita ma matar tana fargaba. Wannan shine halin da ake ciki a ƙasar Pakistan. A ƙarshe dai shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya dawo da tallafin man fetur, amma da dabara. Bara ne muku gwari-gwari. Gwamnatin tarayya na shirin kashe naira tiriliyan 6 da biliyan 800 akan tallafin man fetur, wanda za a fara lissafi daga watan Agustan shekarar 2023 zuwa watan Disamba shekarar 2024, watanni 17 kenan. Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da shugaba Tinubu ya amince da cewa kamfanin NNPC ya yi amfani da isa ne ko kuma in ce ribar gwamnatin Najeriya wajen biyan wannan kuɗaɗen tallafi na man fetur. Kamfanin NNPC ya gaya shugaba Tinubu cewa saboda biyan tallafin man fetur ɗin ba za su iya biyan haraji da isani ga asusun gwamnatin tarayya ba. A cikin dalilan da ya lissafo har da matsalar hauhawa da saukar farashin dala. Wannan al'amari dai na zuwa ne bayan sama da shekara guda da shugaba Tinubu ya furta cewa tallafin man fetur ya tafi.
The fuel subsidy is gone.
Wani bincike na Sahara Reporters ya nuna cewa naira tiriliyan 6 da biliyan 800 da za a kashe shine mafi yawa da kowace gwamnatin Najeriya ta kashe akan tallafin man fetur daga shekarar 2005 zuwa shekarar 2022. Lokacin ma ana biyan waɗannan kuɗaɗe a duk shekara. Bugu da ƙari, wasu bayanai na wata ƙungiya da ke sanya ido akan kuɗaɗen da ke shige da fice a asusun gwamnatin Najeriya da masana'antu NEITI ya nuna cewa mafi yawan kuɗaɗen da gwamnatin Najeriya ta kashe akan tallafin man fetur daga shekarar 2005 zuwa shekarar 2021, a shekarar 2011 an bayyana cewa naira tiriliyan 2 da biliyan 100 ne. Sai a shekarar 2022 da gwamnatin Najeriya ta biya naira tiriliyan 3 da biliyan 360. Wanda aka ke nufin cewa mafi yawan kuɗaɗen da aka kashe akan tallafin man fetur daga shekarar 2005 zuwa shekarar 2022 shine naira tiriliyan 3 da biliyan 360. Yanzu a misali a ce kuɗaɗen tallafin man fetur.
Da gwamnatin Najeriya ta biya a shekarar 2022 ya haura watanni 12. Zuwa yanzu abinda gwamnatin Najeriya za ta kashe ba zai wuce naira tiriliyan 4 da biliyan 700 ba. Yanzu kuma gwamnatin Balabulu na shirin an tayar da naira tiriliyan 6 da biliyan 800 kan tallafin man fetur. Za a fara lissafi tun daga watan Agustan shekarar 2023 zuwa watan Disamba shekarar 2024. Kun ga watanni 17 kenan kamar na gaya muku a baya. Wanda shine mafi yawa tun daga shekarar 2005. Kuma abin mamakin fa shine wannan tallafin man fetur ba wai an dawo da shi bane, yana nan a ciransa. Abin da za a yi kawai shine kamfanin NNPC zai amfani da rarar ribar da yake biya ga asusun gwamnatin tarayya wajen biyan wannan tallafi. Haka irin wannan lissafi sai mutum ya ci ya ƙoshi ma zai iya yi. Ku ci ku ƙoshi, ku yi nazari, ku yi tunani, ku sa a ƙwaƙwalwa ku ga in za ta ɗauka. A ƙasar Bangladesh kuma matsalolu na ta hawa tsohuwar Prime Minister ƙasar Sheikh Hasina da jam'iyyarta. A yanzu haka wata kotu mai zaman kanta da ke bincike akan laifukan yaƙi za ta fara bincike kan Sheikh Hasina. An zarge ta da yi wa ɗalibai kisan kiyashi lokacin zanga-zanga. Haka ma jam'iyyar ta mai suna Awami League ita ma an maka ta a kotu, ana kira da a soke jam'iyyar gabaki ɗaya. Su kuma ɗaliban ƙasar suna so su yi amfani da wannan dama wajen ƙirƙirar tasu jam'iyyar ta siyasa su ma a dama da su. Ga cikakken labarin. Sheikh Hasina da jam'iyyarta sun taɓa kasancewa wata alama na zaman lafiya da 'yanci a ƙasar Bangladesh. A yau kuma jam'iyyar da aka ƙirƙira bayan samun 'yanci na fuskantar rushewa gabaki ɗaya. An daina ganin manyan shugabannin jam'iyyar. Mambobi duk sun ɓoye, an ƙona ofisoshi da dama a faɗin ƙasar. Ga tuhume-tuhume na ƙara yawa a kotu. Tsofaffin ministoci da 'yan majalisu na fuskantar shari'a. Rahoton ya ce sun gaza samun lauyan da zai kare su a kotu. Ta ɓangaren Sheikh Hasina kuwa nata ya fi zafi. An maka ta a kotu inda ake zarginta da laifuka ɗaiɗaiɗai har guda 15 da suka haɗa da laifin kisan kiyashi. Kotun da ke tuhumar laifukan yaƙi za ta karɓi wannan shari'a domin yin bincike a kai. Wanda ya samar da wata tambaya, shin ƙasar Bangladesh za ta buƙaci a kwamuso mata Sheikh Hasina daga Indiya ko ƙaƙa? A jiya kuma an maka jam'iyyar ta Sheikh Hasina Awami League a kotu tare da kira da a soke jam'iyyar gabaki ɗaya. Sannan an buƙaci a cire sunan Sheikh Hasina daga wani guri, cibiya, unguwa ko makaranta da aka sanya wa sunanta. Sai dai kuma alƙalai ne za su yanke wannan hukunci, amma Prime Minister riƙon ƙwarya na yanzu Muhammad Yunus ya zargi Sheikh Hasina da lalata duka cibiyoyin ƙasar.
Sheikh Hasina dictatorship
Mulkin kama karya Sheikh Hasina ya lalata duka cibiyoyin ƙasar nan. Fannin shari'a, 'yancin dimokuraɗiyya, murƙushe abokan adawa, an yi maƙuɗi a zaɓe, 'yan ƙasa sun girma ba tare da amfani da 'yancin zaɓensu ba.
Generations of young people grew up without exercising their voting rights.
Muhammad Yunus dai ya ce yana da wasu sauye-sauye da zai yi a ƙasar, wanda ke nufin cewa za a ɗauki dogon lokaci kafin a gudanar da zaɓe a ƙasar, wanda hakan zai ba da isasshen lokaci da sabbin jam'iyyoyi su bayyana a Bangladesh. Ɗaliban da suka kifar da gwamnatin Sheikh Hasina suna duba yiwuwar shiga siyasa, suna so su ƙirƙiri tasu jam'iyyar ta siyasa. Amma shin ko menene dalilin da yasa ɗaliban ke son ɗaukar wannan mataki? Dalili shine bayan samun 'yancin kan ƙasar Bangladesh, jam'iyyu biyu ne kawai ke jagorantar ƙasar. Jam'iyyar Sheikh Hasina Awami League da jam'iyyar Nationalist. Ɗaliban suna jin cewa gabaki ɗaya waɗannan jam'iyyu ya kamata su ja gefe su ba wasu su masa ɗana. Hakan yasa suka yanke shawarar ƙirƙirar tasu jam'iyyar. Zanga-zangar da suka yi a ƙasar ita ta ba su wannan 'yanci da damar kafa tasu tafiyar. To masu kallon, duka duka dai ana kawo ƙarshen labaran namu ne. Me za ku iya cewa dangane labaran? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayin kai kuma ta kuma na follow, ku like, ku share wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ci gaba bibiyan mu a kullum domin samun ingantattun labarai daga sassa na faɗin duniya. Ni ne naku bashi ke cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a bidiyon mu na gaba. Shafin sada zumunta na Vendors Tag zai biya ka da zarar ka ɗora bidiyo ko hoto, ko da ko a ce baka da followers. Sai dai biyan naka ya danganta da views ɗin da wannan bidiyo naka ya samu, ma'ana masu kallo kenan. A matsayinka na sabon user a Vendors Tag, zai maka ɗan wuya wajen samun viewers da followers. Sai dai masu magana na cewa da rafe ake tasawa. Amma akwai wata hanya guda da in ka bi zaka samu followers da views sosai yadda ya kamata. Wannan hanya dai ba wata hanya bace face samun alamar verify, wato verification badge kenan a turanci. Muddin kana da verify, algorithm na Vendors Tag zai taimaka maka wajen nuna mutane bidiyoyinka, musamman ma idan a ce kai kake kirkira waɗannan bidiyoyi kana ɗorawa. Ta wannan hanya zaka samu followers da views, kuma idan ka samu views zaka samu 'yan canji. Akwai bajika kala biyu, blue da orange, sai dai ba kyauta bane. Blue din zaka iya samun sa da ₦2,000 duk wata. Shi kuma orange sai ma kana da follower 20,000 zaka iya siyan sa. Ga kuma hanyoyin da zaka bi domin siya. Ka taba profile ɗinka, zai kawo ka don gurin zaga inda aka sa profile badge. Da zarar ka taba profile badge ɗin, zai kai ka wajen da bajigan suke, blue da orange duk gasu na. Ka zaɓi blue ɗin, zai fara nuna maka benefit ɗinsa tukunna. Sai ka zo ka taba inda aka sa request. Kana taba request, idan da kuɗi a wallet ɗinka za su cire ₦2,000, in kuma babu za su ce ma kai funding na wallet. Sai ka taba fund wallet. Kana taba fund wallet, zai kawo maka inda zaka rubuta adadi. In ma zaka sa sama da 2,000 ne, sai ka sa iya adadin da kake.
So. Daga nan zai kawo ka inda zaka zaɓi payment method, wato hanyar da zaka bi domin biya. Akwai bank transfer, akwai biya da katin banki. Kana biya shikenan, za su cin ₦2,000 nan su sa maka alamar verify. Duk wata zaka biya wannan 2,000. Amma fa ku sa ranku cewa muddin bidiyo ba naka ba ne, na wani kake satowa ka dora, ba fa za su biya ka ba. Wannan doka ce ta VendorStack. Ina 'yan kasuwa, ina content creators, wannan dama ce a gare ku. Ku garzaya Play Store ko App Store domin sauke wannan manhaja ta VendorStack akan wayoyinku. Sannan kar ku manta ku bibiye ni a can @BashTVHausa. Na gode.